Ke gobe da labari muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Allah ɗaya halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar Wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar Wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe duniyar mu kan.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wani sabon shiri na Rana Wanka, wanda masu iya magana kan ce ba ɓoyin cibi, wanda ni Altine Basakkwace ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati. Yau wannan shiri ya yi gayyato kamar da saba. A gayyato wani tsohon ɗan majalisar tarayya, wani wato mai ba da shawara na musamman ga tsohon mataimakin shugaban ƙasa, wato Alhaji Atiku Abubakar. Wanda za mu yi hira da shi yau kuma, wato ana iya cewa dattijo ne ɗan gwagwarmaya, wanda kuma gwargwado ya yi karatu kuma yana karantarsuwa. Mutum ne mai nazari ko mai rubutu, amma kuma mutum ne mai tawali'u, wanda yanzu haka duk wanga abin na faɗi da zan ce mishi almajiri, kila zai son haka nan. Yau masu kallon mu, muna tare da Dr. Usman Bugaje. Dokta.
Na'am.
Muna yi maka barka da shigowa cikin Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan ce ba cibi.
Na gode ƙwarai, kuma ni ma ina murnar zuwa nan wurin, Honorable Altine.
Masha Allah. Dokta, abin da ya sa na zano waɗanda abubuwa da don masu kallo da saurare su san wanda nake magana da shi. Saboda haka ya haƙuri. Ba mutum haka mai son a ce kaza a za a ce kasta ba. Amma abin da ya sama muhimmi shine za a taimaka mana wurin tattauna mu. Yanzu Dr. Bugaje, tsohon ɗan majalisar tarayya haki. Za a ce kayan majalisa daga shekara ta 2003 zuwa 2007. Daga wannan lokaci zuwa yanzu, mun san baka cikin majalisa, amma dai cikin Najeriya kuma mutum hakin mai nazari, mai bibiya, kuma mai hulɗa da mutane. Ya ake iya kwatanta mana majalisa ku da kun kai zama ga wannan lokaci da irin abin da ke faruwa yanzu?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. A hakika duk wanda ya yi majalisa a lokacin mu da kila kafin mu da ma kila abin da ya biyo namu, in ya duba abin da ke fara yau, ransa zai ɓaci, hankalinsa zai tashi. Domin ita aikin majalisa shine ta duba ko ta yi muraƙaba a kan ayyukan da ɓangaren zartarwa da ake ce ma executive suke yi. Kuma a tsari na mulki, ko in ce a cikin tsarin mulki, an ba ta wani irin ƙarfi na yanda za ta sarrafa ko kuma yanda za ta hana idan majalisar, ko kuma in ce ɓangaren zartarwa, suna son su yi wani abu wanda suke ganin ya take ganin ya saba, za ta iya hanawa hanyoyi da dama. Kuma ita kanta ita ke yin dokoki na ƙasa, ko a waɗanda ake ce ma alƙalai wanda ake zuwa wajensu in an samu matsaloli don su warware, ai da dokokin da aka kafa a majalisar da su suke aiki. Ba za su iya zuwa su yi wani wata doka tasu ba. Su dama za su duba mai doka ta ce, yawwa, kuma su saurari waɗanda suka zo gabansu, su ga wane ne ya fi wane ne gaskiya, kuma me ya kamata a yi akan doka da doka. Saboda haka aikin majalisa ba ƙaramin aiki ba ne ba. Ka ma iya cewa wato ƙasa ɗungurungum ta dogara akan irin majalisar da take da ita. Ko da shi ɓangaren zartarwa ya yi kuskure, majalisa ce za ta iya dawowa da Shi akan hanya. Kuma ita daɗin majalisa, baka da mutum ɗaya, hatta wanda aka zaɓa ya shugabance ta, wanda zai iya ra'ayinsa. Kamar yadda ɓangaren zartarwa, idan shugaban ƙasa ya ce ga abin da yake so ya yi, to in dai ba ya keta wata doka ba ce ba da wani zai iya zuwa kotu ko ya zo majalisa, to za ka iske yana iya yin wannan abun ba wanda ya sai tare shi.
Dole kowa ya
Amma a majalisa, hatta shugabanta bai iya cewa ga wata doka ya kawo kowa ya A'a, da kwai ka'ida, duk lokacin da aka ce ga doka za a yi ta, to da kwai kwamiti kwamiti, wannan kwamitin da abin ya shafa su za a maida ma wannan harka. Kuma su ma a cikinsu kuma za ka iske idan da kwai jam'iyyu guda 10 misali a cikin siyasar ƙasa, sau da yawa za ka iske ko 10n ko bakwai ko biyar, bai dai yiwuwa a ce a kwamiti wai jam'iyya ce ɗaya. Tilas sai an haɗa dukan jam'iyyoyi.
Haka ne.
Tilas sai an haɗa dukan ɓangarori na ƙasa. Saboda haka a tsarin yadda majalisa take gudanar da aikinta, zai yi wuya wani ɓangare na ƙasa ko wani mutum da mutanensa shi kaɗai ya ce ga wata doka an masa. To wannan dama an shirya shi ne don sanin ɗan adam. Kada ya tafi yana son ransa ko son kansa ko wata buƙatunsu ko wani abu dai nasu ya zo ya ce zai yi. Saboda haka wannan shine, amma a lokacinmu, in kai muƙarana da abin da ke faruwa yanzu, kuka za ka yi. Domin a lokacinmu bai yiwuwa a ce an zo da me ake ce mashi kasafin kuɗi. Kuma ka ga ana zabura wa duk abin da shugaban ƙasa ke so a yi masa. Ba a yin wannan. Sai an ma wannan kasafin kuɗin nasa kace-kace, ma'ana an rarraba shi, an warware shi, an tabbatar kuma abin da duk aka ga ba daidai ba ne ba, sai an koma an gyara shi.
An diddiba shi.
Ko da shi shugaban ƙasan yana so ko baya so. Domin dokar majalisa ta bari 'yan majalisa, idan da shugaban ƙasa zai zo da kasafin kuɗinsa, tarin takardun nan da ake shigowa da su majalisa, ya ajiye ɗan maganganun zai yi, da za ta ɗauka yanda yake nan, ta sanya shi kwandon shara, ta je ta yi nata, Ta kawo mashi, ta ce sa hannu, kuma ya ƙi sa hannu, to tana da ikon ma da za ta tsige shi akan ya ƙi sa hannu akan dokar da aka yi, in dai tana da adadin mutanen da ya kai 2 bisa 3.
Ta kawo. Haka ne.
Wannan duk ina bayani ne irin wato ƙarfi.
Wato irin ƙarfi da matsayin da aka a majalisa.
To yau yau wannan ƙarfin duk ya tafi. Yau yanzu misali maganar nan da muke yanzu, ai kaga muna ƙarshen shekarar 2025.
Tabbas.
Ko? Magana ce ta ya kamata a ce an kawo kasafin kuɗi na 2026.
Watan 10. 11 ma.
To 2024 ma ba a gama shi ba.
To akwai aiki.
Ba a gama shi ba. Kuma yanzu ita majalisar ta bar shi yana abin da ya ga dama. Yanzu ka dubi irin a cin basussuka da ake ma jama'a. Yau an ci biliyan kaza, jibi ka ji an ci biliyan kaza, gata ka ji an ci biliyan kaza. Ka rasa me ake da kuɗaɗen nan. Kuma da an kawo cikin majalisa, mu ba ma jin ana wata muhawara. Sai kawai duk a tafi. Abin da ake faɗa ba mu tabbatar ba, amma kuma biri ya yi kama da mutum. Ana zargin kuɗi ake tura musu sa aljihunsu, shi kenan sai su yi tsit, sai su bari ana cutar jama'a su, ana waɗannan abubuwa. To kaga lokacinmu, in ka tuna, miliyan ma ina jin bai kai ko 10 ne a lokacin nan aka ji labarin an ba ɗaya daga cikin shugabannin a kwamiti ko lajina ta majalisa wanda ni da kai muke ciki. Amma kaga muka yi ruwa muka yi tsaki, ko mu nawa ne? Mu biyar ma ne muka ce ba mu yadda ba. Amma ta ai kaga ba wai shi ɗan majalisa ba kaɗai da aka kai shi wajen hukumar nan da take binciken badakala ta kuɗaɗe. A'a, har shi kansa ministan ma sai da aka kore shi. Saboda me? Saboda mu kaɗan ma 'yan majalisa muka ce ba mu yadda ba a yi waɗannan abubuwa. To amma yau ba ka taɓa ganin an yi wani abu irin ba turjiya, babu wani abu, kai ya kai ma wai shugaban ƙasa zai zo majalisa, wanda kamar ya zo wajen shugabanninsa ne. Tunda su ne ke da tsari, su ke da kasafin kuɗi, su Amma wai a tashi tsaye, ban ce kar a tashi tsaye bayan shugaba ya zo, amma me, a tashi tsaye ana mashi waƙa, wai su waɗannan, shi wannan mutumin, wai duk abin da ma yake so shi za a bashi.
Iyakarta.
To ina amfanin majalisa? In majalisa ta koma ta 'yan anshin shata, duk abin da shugaba yake so, to ina amfanin ku? Ai an sa ku nan ne don ku hana shi yin wasu abubuwa, don ku duba buƙatar su waɗanda suka aiko ku a wannan wurin, wanda kuke rawa da bazarsu, wanda in ba don sun zaɓe ku ba, ba za ku zo ku yi wannan aiki na majalisa ba. Saboda haka abubuwa sun ɓaci ba iyaka, ba mu san inda za mu fita ba daga nan. Domin me? Daga ran da turakun da ke riƙe da gwamnati guda uku, da turakun majalisa, ko in ce turken majalisa, da turken shugaban ƙasa ko ɓangaren zartarwa, da turken shari'a, aka ce turke ɗaya gurgunce, ya kare, baya aikinsa, bai da amfani, to wannan sanwan da aka sanya abinci ake dafa nan zai iya kifewa.
To yanzu kana ganin turket 'yan majalisa gehen shi ya kare, sauran biyu na aiki ko
Ni a waje na, iya gani na, turke ya kare, don ba sa taɓuka komai, bari suke duk abin da shugaban ƙasa yake so ya yi mana. Ka dibi fidan irin abubuwan da ake, ba wai kawai magana kasafin kuɗi ba, wanda shine ne tarkizi a kai. A'a, ana ɗaukar 'yan kastam misali, sai a cika daga wani ɓangare daga ƙasa. Shi ya zo daga ƙasar Yaraba, sai ya ɗauki Yaraba ya sanya ya abin da ya ga dama. 'Yan majalisar mu da suke wakiltar jama'a, wanda aikin su ne su tashi su ce ba mu yadda ba, kuma in sun ce ba a yadda ba, ba a yadda ba, suna iya hanawa. A'a, shikenan sai ka ji tsit, ba ka jin komai, ba ka jin wata hayaniya. Duk hayaniya da ake ji sai ka iske ta bayan fage ce.
To wai ko gado
Kafin nan an yi wasu abubuwa da yawa wanda ya kamata majalisa ta zo ta tsaya. Ka tuna Sanata Ningi ya fito da wata badakala da aka yi a cikin kasafin kuɗi. Korarsa aka yi, ko in ce an kore shi na wani ɗan lokaci, ko abinda ake ce ma suspension da turanci. Amma ka dibi yan uwan nasa duk ba su hana ba.
Da aka tashe shi.
Kuma dakatar wannan da aka yi masa da hannunsu, kuma sun san shi ke da gaskiya. Saboda haka wani abu ne wanda yake mu ya wato wanda duk kai ko baka yi majalisa ba ma, ka san yadda aka yi majalisa da tun kana kallo, kana karatun jarida, kana bin rediyo. A ce yau an koma 'yan anshin shata, kowa ya soke kuɗi, Allah kaɗai san kuɗaɗen da ake ba su. A dukkan da ya zargi da ake da kwai alamu haka, domin sun ja bakin su sun shiru, ba su iya cewa komi. Allahumma illa mutum ɗaya, biyu, uku da ba a rasa ba.
Kware haka. To wai wancan badakala, kamar da kace misalin magana custom. An ɗaya magana.
Kafin custom an yi makarantar jirgin sama.
suka ce wai To ai cewa suka yi wai ai gado suka yi, ko shugaban ƙasar da ya wuce wanda da arewa ya to shi ma haka ne.
To in gado suka yi, shi kenan mu ma mun gada. Mun gadi shugaban ƙasa, me ya kawo ku? In dai gado ne, sai a custom ɗin. Su bar mana shugaban ƙasar.
To, okay, to.
Eh, ba gado kace ake ba. Tun wancan.
Wai haka Wai haka sun ga ana yi suka ce.
shi kenan, to a tsaya haka. Wannan dai ya ake cewa, in mai faɗan magana wawa ne, to shi mai saurari ba wawa ba ne.
Jama'a masu kallon mu, kun dai ga wanda muke tattaunawa da shi yau. Za mu je rabin hutu rabin lokaci, idan muka dawo za mu ci gaba.
Su kansu jama'a, a gaskiya abin da ya shafi sha'anin tsaro, mutane sun sake jiki.
Ko shi kanshi Obasanjo, ran da aka kashe Sardaunan yana ina? Yana wani gidan? A wani gidan yake, kuma a wani gidan aka kashe Sardaunan?
To ni dai ba so in ballo.
Magana ai mun yi magana, ai ba ni ke magana ba, kai ke magana.
Ka keɓe wasu 'yan ƙalilan mutane ka ce su adda sani, su sun ka san komi, su ka rayawa, su ka kashewa. Dole shi kaji babban matsalar ƙasar mu.
Ita matsalar Najeriya dogaro da man fetur shi kadai don samun shigo kuɗin shigowa daga ƙasar waje.
Amma wannan bala'i ya fi ƙarfin gwamnati.
Ai arewa ba inda na fi arewa ci gaba dangane da ilimi. Kuma ilimi ingantacce.
Ba mulkin soja ba ne, mulkin farar hula ne.
Mu canza aƙidojinmu mu koma ma gaskiya.
To gani nan ka tambaye ni abin da duk kaka tambaya, don yanzu gani a shirye.
To, masha Allah. Barkamu da dawowa hutun rabin lokaci. To, Dokta, kamar dai yadda muka ɗauko, na ce kayan majalisa, kayan aiki ta kowane gehe, kuma Ina faɗin cewa kai ɗan gwagwarmaya ne saboda kana ma shugabancin irin ƙungiyoyi na farar hula da yawa akan al'amura. Na ma tuno akwai wata ƙungiya da hake shugabanci, ana ce mata Arewa ARDP.
Yeah, Arewa Research and Development Project.
Wani nan nika son in tambaye ka, ni dai ana ta faɗin cewa arewacin Najeriya tana da arziki, tana iya ɗaukar kanta da dai sauransu. Kuma shekara da shekaru har yanzu ganin nika ga komi an ka ƙiyasta. Har dai idan aka haɗa mu tsakanin kudu da arewa sai ga muna yin baya. Wai anya ko magana ga gaskiya ce misali?
To, wannan abun ba abu ba ne ba wanda yake da wuyar fahimta, kuma bayanai suna nan, in aka bincika za a same su. Ita waccan ƙungiya an kafa ta ne don ta samar ma gwamnonin arewa hanyar da za su haɓaka tattalin arziki, su samu matasa aiki, su ƙara nagartan mulkinsu, yanda jama'arsu za su samu walwala, su samu arziki, su samu zaman lafiya. To amma tun da muka yi ta, muka tara gwamnonin muka ba su, hankalinsu su ga alama baya wajen tattalin arziki ko haɓaka wani abu. Ni ban san me yake ɗauke musu hankali ba, amma a dukkan alamu hankalinsu ya tafi wajen aljihunsu, me za a samu. Don in ba haka ba, abubuwa nawa muka zo muka zauna muka gaya musu, amma babu wani abu wanda aka yi. Mun yi shekara za ta kai yanzu 10 tun da aka yi wannan, domin an kafa shi a 2011. Kuma cikin shekara 2 na farko aka fitar da wannan kundi wanda ya ƙunshi duk wani harkar ci gaba na ƙasa, irin dai harka na zamani, ya za a haɓaka aikin gona, ya za a gyara aikin lafiya, za a gyara makarantu, ya za a gyara magana hanyoyi da sufuri na kaya, ya za a gyara harkar jari, yadda za a samar ma mutane jari, tallafi, ya za a yi wannan, ya za a yi wancan. Babu abin da muka bari, hatta tsaro da zaman lafiya duk an yi shiri. Kuma sai da muka zauna da masana wato ƙwararru akan wannan, aka fito da duk waɗannan bayanan. Farkon shi wajen shafi 300 ne. Daga baya, bayan shekara 3, sai muka yi muraja'arsa, sai aka rage yawansa. Ba ko aka rage yawansa, da kwai abubuwan da dama za ka iya samun su ko ina. To sai aka ce kada wasu saboda kasala ta karatu abin ya razana su, su kasa duba, aka ce a rage shi zuwa shafi 200. Amma duk abin da aka tanada nan, sai dai abin da aka ƙara gyarawa ko aka ƙara yi masa dai a shiri irin na zamani. To amma waɗannan abubuwan sai muka fahimci su fa gwamnonin hankalinsu ba nan yake ba. Ba mu san inda suka kai hankalinsu ba, amma za mu ga suna bankaura da shirme da sharholiya. Tunda an maida dukkan a siyasan ma wani abu na wasa, ba wani abu na tsaya a gina ƙasa ba. To wannan abun shi ya ba mu mamaki, domin me? In ka zauna da su za su gaya maka ai wallahi haka ne, haka ne. Amma in ka ce to yanzu ku je bayan wata 3 ko wata 4, ku je ku wani abu. Yanzu da kwai lokacin da muka zo muka ce to mu fara da tattalin arziki na harkar gona misali. Gwamnonin shiyan mu ta nan ta arewa maso yamma suka yadda aka fara da su. Ba jihar da ba mu je ba, muka ce ku ba mu masananku na harkan gona, masu wanda suka ƙwararrunku. Muka zauna da su, muka nuna musu maganar taki ga yadda ake maganar abin da ake fitowa, ya za a bunƙasa shi kansa abin da ake samu. Yanzu misali ka ɗauki abun kamar tumatiri. Tumatiri wanda mu muke yi a nan a Najeriya, wato idan kowace hekta ka ɗauka, kadada ake ce mata kenan ko?
Kadada, eh.
Muna fitar da kamar abin da ake ce ma metric ton guda, I mean, 5 zuwa 6. Amma in ka haɗa na Afirka, ƙasashen Afirka ka fita nan wurin, ana samun kusan 20. Kaga abin da muke abin nan kwata ne na abin da ake samu.
Kwata, Gaskiya, haka ne.
To da kwai ƙasa a duniya wadda ita kuma tana samun a kadada ɗaya 120.
Ton.
Ton 120, ƙasar Cuba. Kuma Cuba nan ta yadda ta zo ta koya mana yadda za a yi.
Muka ce to ku kawo mutanenku 10, don ana buƙatar injiniyan da yake irrigation da injiniyan da yake agronomy da wanda yake plant science da wanda yake kaza ne da wanda duk sun mana bayani. Kuma da kwai matasan nan a jami'o'inmu, a ɗauke su guda 10 don kowane abu a samu mutum biyu. A kai su, kuma suka ce kwabo ba za su caje mu ba. Mu dai mu kawo mutanenmu, za su yi wata 6 alal akal. In suna so su yi shekara ɗaya fa ni'ima.
A Cuba.
Amma a cikin wata 6n za a maimaita musu wannan kwas ɗin nasu har sau biyu. Inda sun dawo, kuma ba wani abu ne za su iya wannan haɓaka. Ba waɗanda ba mu yi magana ba, babu ɗaya. Gara-gara Borno sun ma nuna sha'awa don har sun je wani babban taro da aka yi a Brazil don wannan. Amma sauran sam sai dai a haka ne, haka ne za a yi, ba za a yi ba, ya za a yi, ba za a yi ba, maganganu da irin wannan. To idan ka duba tattalin arzikin da Allah ya ba mu na arewa, ba ma buƙatan bashin nan da Tinubu yake ci. Ba dalilin da zai sa mu wannan talauci da jama'a mu take. Babu wani abu wanda za a nema wanda ba mu da shi. Kai abin da muke da shi ma da za mu yi tattalinsa irin yadda ake a Brazil da yadda ake yi a kamar ƙasashe su Chile da su Cuba ɗin, da za mu yi rabin abin da suke yi, da abin da za mu samu daga arzikin gona har sai ya fi abin da ake samu a ƙasa a mai. Yanzu ka ɗauki lita 1 ta madara. Lita 1 ta madara kuɗinta ya kai ninkawa sau nawa na kuɗin fetur. Ai kaga dai suna takama da fetur ko? Madaran nan dai ka ɗauke lita 1 ta kai kuɗin fetur ya ninka uku ko huɗu ko biyar.
Ƙwarai da gaske.
Kuma da kwai su shanun nan ga su nan, abincin nan gashi nan, ruwa Allah ya ba mu. Ina jin duk Afirka ta Yamma babu ƙasa wadda take da ni'imar ruwa irin Najeriya. Ana ce mashi water density. Water density Kuma daga ruwan nan da ke taruwa za ka shayar da shanu ko dabbobi gaba ɗaya.
Na fahimta.
Za ka yi noman rani. Kuma a inda yake taruwan nan da yawa, za ka iya fitar da lantarki daga ruwan. Don da ka mashi dam ya yi sama, ka bai mashi ɗan kwararo yana juya wata waya ko kuma in ce wani abu wanda ake, shikenan ka samu lantarki. Ƙasashe da dama na duniya, China nan duk da irin wannan ta bunƙasa.
To wai sadda kun kai wannan shiri, ko dai magana ta ba ku faɗa musu inda aka samu kuɗin ba, ko kuma ƙila ba su da kuɗin da
Ai ka sani mun yi wani taro da gwamnonin. Da na ce musu ga abin da za a yi, ga abin da za a yi, sai ɗaya daga cikin gwamnonin sai ya ce mana, "Ah, to kai likita, ai yanzu muka shigo mun kasa ma biyan albashi. Ina za mu samu kuɗin da za mu sa wannan?" Sai na ce musu, to Excellency, yana son in gaya maka, wallahi kwabon ku ba masu. Kwabo ba masu.
A ba ku ɗaya dama.
Sai ɗaya tambaya, to ina za ku samu kuɗin? Na ce ku bani mako 2 ko mako 3 ko mako 4 ku shirya. Ni zan zo muku waɗanda za su ba da kuɗin da kansu su faɗa, ba wai ni ba. Kuma suka ba mu lokaci a Kaduna. Muka kawo bankuna bankuna da duniyar da a duniya waɗanda suke da kuɗaɗe na agriculture. Suka zo, kowane ya musu bayani. A misali, Nirsal ta zo, Sasakawa ta zo, African Development Bank ta zo, CBN da kuma section da suke ce ma development banking ta zo. Ban iya tuna wasu, amma wajen shida zuwa bakwai. Kowa ya buɗe baki ce ni ina da biliyan kaza don agriculture. Wannan ya ce ina da biliyan kaza don agriculture. Duk zan ba da wannan kuɗin. Amma ina jin da suka ga ba su za a ba ba, an yi wani tsarin da su ba za su samu ba. To shikenan, ina jin suka lalata da magana. Ko kuma dai wani dalili ne har yanzu ban gane ba menene. Amma wannan na kawo mutanen nan. Kuma a wannan lokacin ba, bari in gaya maka, lokacin da kwai African Development Bank. Ashe sun ba da kuɗi a lokacin nan miliyan 300 na dola da 50. Suka ce suna son kowace jiha cikin jihohin Najeriya 36 ta fitar da waɗanda suka gama jami'a kamar 1000.
Waɗanda su yaran suna son su yi agriculture. Ba wai sai sun yi karatun agriculture ba.
Suna dai ra'ayi.
Ko me su karanta, Ai za ka iya noma. Idan aka ɗauke su 1000, za a je a nuna masu yanda ake noma. Sai sun yi shekara ɗaya cur, wani wurin ma aka ce za a iya shekara 2. Me kake son ka yi? Neman kifi zan yi, shikenan, za a kai ka a kawo ƙwararru su nuna maka ga yadda ake noman kifi, kuma a sa ka yi tare da kai har ka ga ka ci riba. In ma ka yi kurakurai a ciki, a nuna maka kuskurenka. In aka gama da wannan, to sai a kai shi NIRSAL. Sai a ce NIRSAL, ga mutanen nan mun riga mun koya musu agriculture. Wannan kuɗin na African Development Bank su suka sa wannan kuɗin don wannan harkar. Idan suka gama, sai a haɗa su da wannan, su kuma wannan sai su ba su bashi maras wanda yake ruwan da ake sa ɗan kaɗan ne. Sai ka ga sun haɓaka, sun yi waɗannan ayyukan. Me ya kashe wannan abun? Da aka turo kuɗin aka kai su Central Bank, sai aka yi rigima tsakanin Central Bank ta Nigeria da Ministry of Agriculture.
Wato an turo kuɗin.
An turo kuɗin. Ni nan na je har ofis ɗinsu na Abuja, ba ni kaɗai ba, da mutanen ARDP, muka tabbatar da aka yi. Na je na samu permanent secretary na finance, ya tabbatar mana da haka. Na je na samu, ina ji ko lokacin Audu Ogbeh, na same shi. Amma rikicin tsakanin su ya sa, ka san inda aka kai kuɗin nan? Da aka ɗauke su daga nan, Angola aka kai su.
Angola, tunda an ga su ana ta dawara.
Shi wanda yake shugaban ministry, African Development Bank a wannan lokacin, Adesina, sai ya ce ai shi ya yi minista na agriculture a Najeriya. Ya san yadda ministry ɗin take. Kar a sake a kai mishi kuɗi ministry. To wannan rikicin shine ya kawo aka yi asara wannan. Amma mu dawo magana da kai. Kaga idan ana so ƙasar nan ta ci gaba, wato arziki da Allah ya bamu, wallahi ya ishe mu, ba ma buƙatar mai. Bare ma mun ma gashi na Allah ya kawo mana in muna so. Da kwai shi a ƙasar Borno, da kwai shi a wajen Bauchi, kuma har nan ɗin ma ana sa ran za a same shi.
Ga can can Gombe da Sokoto ma.
Almuhim, idan muka tsaya ma akan waɗanda abin da muka sani, wallahi za mu yi. Abin da ya lalace ɗaya ne, ba biyu ba, shugabanci. Saboda waɗanda ake zaɓa ake sawa, na ɗaya ba su da wato ta'ahilat da Larabci ake cewa, to qualification na yin shugabanci. Mafi yawansu ba su da wato akhlaq, wato character, ko me za a ce kenan, halaye irin na shugabanni. Kuma wai ƙasar nan bata rasa su ba. A'a, kawai waɗanda aka san mutanen kirkin ne, zarata, za su tsaya su yi aikin, to ba a barin ma su kai wajen siyasa. In sun kai, sai a ce kuna da kuɗi.
Aiki.
Eh, to in babu kuɗi shikenan ba za a, to duk an zama ɓarayi. Kowa magana kuɗi, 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 kuɗi. Wannan shi ya lalata mu. Amma abin da ya ƙara lalacewa, shi talakan da ake son a yi ma aikin, in ba kuɗin ka bashi ba, ko taliya ko wani abu, shi kuma ba zai, saboda jahilci da wauta. Malamanmu sun koma 'yan baranda, ko kuma in ce bayan 'yan siyasa, su ke ba su kuɗi, su ke ba su shinkafa da sukari da azumi, su kai su umra, su yi wa. Saboda haka ba su iya zuwa su faɗi gaskiyar cewa waɗannan mutanen ba su iya shugabanci ba.
Dokta, muna godiya.
To ni ma ina godiya.
Taso amma da lokaci ya Masu kallon mu da sauraron mu, sunana Altine Basakkwace, kamar ku sani, kamfanin mu na Northern Communication and Media Service ke ɗaukin nauyin kawo wannan shiri.
Ni ma ina godiya.
Mun gode.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka,
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar